Kuma za a samu, gara a samu a can a rasa ana. Saboda haka kai kullun yanzu ma'auninka, don haka ne ma wanda bai san lahira ba san ba zai taɓa gane rayuwa ba, don rayuwa ba ta da ma'ana a wurinsa. Duk wanda bai san lahira ba yana ganin balahire mahaukaci ne, ga kayan daɗi shi ba bai damu da kayan daɗi. Wani mahaukaci mai taɓin ƙwaƙwalwa ya warke, shi ne ake tambayansa, me yasa kake tara tarkace su totuwan rake in an ci an wurgar, su to masara an gama wagwaya an wurgar, rake an tsotse an wani gwangwanin madara ya yi tsatsa, sai ka ga mahaukaci ya tara su. In ka taba masa za a yi rigima. Kaga ya taso tara su kwatsam, wai kayansa ne. To shi ne da ya warke aka tambaye shi, mai kasa ke ce ai kalkali suke. Yana ganin mutane mahaukata ne, ga wani abu yana ta kalkali, ya ɗauki wannan sai ga wancan ya kalkali sai ya ɗauko shi. Shi yana ta kallon mutane wawaye kawai, ga abu na kalkali sun bashi wani ban sha'awa. To da ya warke sai ya ga ashe tarkace ne marasa ma'ana. To a bisa gaskiya su mutanen duniya masu tattara tarkacen duniya lalle mahaukata ne. Wani abubuwan da suke kalkali mahaukata ne kawai, ba su wani kalkali, saboda ya taɓu ne, ya samu taɓin hankali. Da ya san lahiran da za shi, da can yake ta hankoro, zai ga wannan abin. To shi ko badu ne zai mahaukaci, sai ganka mahaukaci, abu mai daɗi kaga bai damu ba ya cin kaza, ai ma azumi ke azumi mahaukaci. Kuma ga abu mai daɗi ba ya taɓa, ga kaza ba ya kaza. Shi yana saboda haka shi yana ganin ba duniya, yana ganin balahiri a matsayin mahaukaci. To amma balahiri fa shi kuma yana ganin ba duniya a matsayin mene? Mahaukaci. To gara ka zama mahaukacin lahira da cika mahaukacin duniya ne. Ainihin ya zama ainihin kai wanda ke wannan shi ya san inda zai tafi, shi ko wannan bai san inda za shi. To kaka to in ya zama na haka nan ne, ya kamata ainihin ya zama ka riƙa lura, to duniya nan wannan al'amari ya yake a lahira. Na wani an ce duk lokacin da zai siyayya a ƙasan waje sai ya tambaya nawa ne a naira. In an ce masa kamar ya tafi ƙasan waje ne ko dala ko abin a ce, sai ce nawa ne a naira, don ya gano yadda kuɗin yake. Tun da shi da naira nan, in ka fita ƙasan waje kamar ka je Saudiya aka ga wani abu aka ce riyal kaza, to sai ka ce nawa ne a naira don ka gane. Ko ba ka ba ne, sai ka ga kimansa. In ba ka ba sai ka je ka siyo wani abu kai ka ɗauka da ara, ka zo na a ce maka ai dubu kaza ne, ka ce shi ne na je ne na ce wani abu ashe dubbai ne. To yanzu duk lokacin da za ka yi wani abu na duniya ka ce ya yake a lahira, lada da ake samu, ya kiman lada ko saboda can ne gida. Kamar yadda in ka tashi nan ka je wani wuri sai ka ce nawa ne a naira za ka gane. To in tun da ke kai yanzu za ka je lahira ne, dukiyanka na can, to kullum ka riƙa cewa yaya wannan yake a lahira. To ka gani sai ka ga kimarsa, sai ka ga wani abu mai maka tsada ba, alhali su mutane gari suna ganin yayi tsada, sai ka ga ai bai tsada ba, abinda za a sami kaza a lahira. To ka gani wani abin sai kai ka gan shi da arha, wasu su gan shi da tsada. To ka gani, to don haka nan fakan min manqusin rabihin wa mazidin khasir, da yawa zaka ga tawayayye ya fi riba, kuma da yawa zaka ga ƙari mai yawa amma kuma hasara. Wannan kalmomin ciniki ya amfani da. Da yawa zaka ga abu ɗan kaɗan ana, amma ribansa na da yawa a lahira. Da yawa zaka ga abu da yawa a nan, amma kuma gobe kiyama hasara ne. Wato ga wani abu ɗan kaɗan in aka yi a nan duniya, gobe kiyama ladan shi na da yawa. Ga wani abu mai yawa a nan za a ji daɗin gaske an amfana da shi, amma kuma akwai uquba gobe kiyama. A nan matsayi ne babba, har ma sai a girmama mai shi.
To amma a lahira uquba ne, a lahira hasara ne. To ka san mai ciniki kullum, yan kasuwan suka fita waje suka je siyo kayayyaki, suna ta tunanin nawa za su sami riba ne a gida. Ba kawai suna saye ne kawai, sai sun ke kwatanta sun ce wannan nawa ne, kuma an je gida nawa za a siye shi, sannan za su siyo. To haka nan ya kamata ka kasance kake yi a rayuwanka da duniya, kana tunanin wannan abu tun da za ni lahira, wani abu na wani abu da daɗi, wala Allah abin kallo ne, ko abin ci ne, ko abin sha ne, ko abin taɓa ne, ko abin da daɗi. Wa ya ce duniya ba ta da daɗi? Wa ya ce ba ta da daɗi? Allah ta'ala ce duniya ba ta da daɗi? Ya ce mata'ul gurur, jin daɗin wawa, jin daɗin ruɗu. To na'am, da daɗi, kallo ne, ɗanɗano ne, shaƙa ne, taɓa ne. To amma tambayi kanka, gobe kiyama akwai uquba akan daɗin nan? Eh. To me abin yi? Bashi. Na'am. Ya faɗi ne? To shi kenan. To insha Allah. To wani abin kuma za ka ga kamar hasara ne ana, kamar bayarwa ko wani haƙilo ko wani aiki mai gajiyarwa ko wani abin nan. To amma in aka faɗi babban ladansa a lahira, za ka ji da yawa. To ya ka gani malam, me ya kamata kenan? Kai ɗan kasuwa ba dai ba kake so ka ci ba? To da yawa fakan min manqusin rabih, da yawa a tawayayye, ma'ana tawayayye a duniya, rabihun ma'ana fil akhirah. Wa kam wa mazidin, wa kam min mazidin, ma'ana mazidin fid dunya, khasirin fil akhirah. To ka gani wannan mun san a hujjan hankali, na sha faɗan wannan, nukan ce a hujjan hankali ɗan adam yakan yi abu, yakan yi haƙilo don ya sami lada gobe. Shi yasa mutane suke yin aiki don su karɓi albashi. Shi yasa kuma sukan yi noma domin su yi girbi, su daɗe suna haƙilo domin sun sa akwai girbi, ko shi yasa suke yin zubi don ranar kwasa. To kaga tun da a hankali ya hujjan hankali ya nuna hakan, tabbas za a je lahira, tabbas lahira kamar yadda muke ganin kanmu nan muke a duniyan nan, haka za mu tsaya kuma gobe kiyama, kiyama ta tsaya, kuma tabbas akwai wuta, tabbas akwai aljanna, kuma in an je dindindin ba a dawowa. To haka gani mal mai hankali ba sai sa ma'aunan cinikinsa ba, ya ta tunanin can inda zai ci riba a can. Dangane da cewa da yawan faɗin da yake cewa ainihin duk abin duniya jinsa ya fi ganinsa, duk abin lahira ganinsa ya fi jinsa. Allah ta'ala a cikin suratul Takathur yana cewa kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla walau ta'lamuna ilma al-yaqin la tarawunna al-jahim, thumma la tarawunnaha ayna al-yaqin. Yau barka malamai suke cewa ainihin akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin, duk sun zo a Alqur'ani. Zalika huwa haqqul yaqin. Haqqul yaqin, ilmul yaqin shine ka sakankance da abu amma baka gan shi. Ainul yaqini ka gan shi, gashi da idanunka. To akwai ma abin da ya wuce nan, shine haqqul yaqin. Idan mutum yana jin labarin aljanna, ilmul yaqin kenan. Ran daga aljanna yana ganin ta, ainul yaqin kenan. Ran da ya shiga yana jin daɗin ta, haqqul yaqin kenan. To idan kana da ilmi yaqin sai ka ga abin dam kamar da idanunka. Amirul mu'minin shi yana cewa law kushifal ghita mastattu yaqina, da za a yaye shamaki ni ba zan ƙara yaqini ba. Shi da ta so ranar kiyama, Amirul mu'minin ba zai ga wani abu da ba kowa, shi zai ga abin da ya sani yake gani. Ba wani abin da ba zai ga abin da ya wuce da yake da san shi.
To in haka nan ne, kamar yadda wani malami yake cewa, yana nufin shi Amirul Mu'minin ba ma gida din aurensa. Law kushibal gida mazdatul yaqina. Kaga akwai gida din tun asalin yawa, kamar kana kallon abu ne ƙwararren ƙwarar, sai kuma ka sake kallon shi, sai ka ce da ce an ce maka shamaki, yadda ka gan shi haka gan shi. Shi yana ganin abin ƙararren yawa, yana ganin a lahira ne ra'ayal aini. To kuma dangane da in wa'lamu anna ma naqasa min ad-dunya wa zada fil akhirati khairun mimma naqasa min al-akhirati wa zada fid dunya. Allah ta'ala ya ba da misali da ciniki nan, kamar kuma da ke cewa wa kam min mazidin wa kam min kai awalan wa kam min manqusin rabihin wa mazidin khasir. Duk dai ibarori ne da ya aro daga ciniki, kuma Allah ta'ala ya amfani da wayannan ibarori a misalin da ke ba mutane na cewa an yi ciniki ne. Inna la shtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya siya daga mutane rayukansu da dukiyoyinsu, zai biya su da aljanna. Kaga ciniki akai. Su a nan ga yadda za su biya cinikin: yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtalu. Su yaƙi a tafarkin Allah, a kashe su kashe su kashe a kashe su, su sadaukar da ransu, sun biya nasu in suka tsaya. To shi kuma zai cika nasa, ya ce wa'adan alai haqqan fit tawrat wal injil wal furqan. Wannan alƙawari ne tabbas akan Allah, ya riga ya a Taura da Linjila da Alqur'ani. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa yafi Allah cika alƙawari? Wa yafi Allah cika alƙawari? Wasu akan sami wani mutum a ce ka wannan ya cika, akwai shi da cika alƙawari. Allah ya yabi Annabi Isma'il, ya ce innahu kana sadiqul wa'd, sadiqul wa'd, mai cika alƙawari. To akwai wanda ya kai Allah cika alƙawari? Ana tsammanin Allah zai saba alƙawari ko da wai?